Ku sani ya ku ‘yan uwa masu albarka, Allahu subhanahu wa ta'ala ya yi alkawarin cewa duk wanda ya gina masa masallaci a doron ƙasa, to shi Allah ne zai gina masa gida a gidan aljanna. Naka mutane suke ginawa wanda kai ka gina a doron ƙasa, amma fa na aljanna ka sani Allah da kansa ya ce zai gina maka. Wannan wani irin gida ne kuwa? Hadithi ya tabbata daga Uthman ibn Affan, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ya ce, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi yana cewa duk wanda ya gina masallaci a doron ƙasa yana mai neman yardan Allah, yana mai neman lada a wurin Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai gina masa irin wannan a gidan aljanna. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya masallacin nan ya zamto ba ma ginawa ba, saboda ba kowa ke da dukiyar da zai iya ginawan ba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara sausauta mana da cewa wanda ma zuciyarsa ta ta'allaka da masallacin, yana kula da shi ko ta fuskan sharan shi ko ta fuskan ba da gudunmuwarsa iyayen da za a raya wannan wuri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama Allah zai masa inuwa da inuwan al'arshi ranar da ba wata inuwa face ta Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin mutane bakwai da ya ce za a yi musu inuwa da al'arshi, ya ce akwai mutumin da rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, mutumin da zuciyarsa take rataye da masallaci. Wani gudunmuwa zai kai na kafet, wani na buta, wani na abun ruwa, iya abin da Allah ya bashi kenan. Wani zai abin da ya fi haka. To irin waɗannan mutane, duk wanda kaga yana hidimta wa masallaci, alaman Allah yana son shi ne, domin ya ce masallaci nashi ne, ba ko zai bar wanda bai ƙauna ya zo inda shi abin da yake nashi ne da mutunci a wurinsa ba.